Yanzu yanzun yaran Bello Turji sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina. A cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, lalle wa'innan yaran Bello Turji an gansu da manya-manyan makamai, sannan kuma suna bisa mashina inda suke ta wucewa. Sai dai a lokacin da suke tsakiya da wucewa, lalle an ga jami'an 'yan sandan Najeriya a kan wannan hanya, inda kuma a ƙarshe suke ɗaga ma wa'innan 'yan bindigan hannu. Wanda da mutane da dama a wannan lokaci sun tunanin cewar wa'innan jami'an 'yan sanda kai tsaye za su tunkari wa'innan 'yan bindigan ne a yi musayar wuta domin a kashe su, domin dai kowa san cewar rundunar 'yan sanda ko da wani lokaci ita fa tana neman mai laifi ne ta kama. To amma babban abin da ya ba mutane mamaki shine wannan karan ƙiri da muzu ga masu laifin ana kallon su, amma kuma an ƙi a kama su, haka aka bar su suka dinga wucewa. Kowa dai ya san cewar mu yanzu a arewacin Najeriya babban abin da ke damun mu shine wannan matsala na rashin tsaro da muke fama da shi, wanda wa'innan 'yan bindigan muna ji muna gani yanzu sun gagari talakawa, ita kanta gwamnatin suna nema su gagare ta. Gashi dai zaka ga duk shekara ana ware miliyoyin kuɗi domin a sai makamai a magance wannan matsala na rashin tsaro da muke fama da ita. To amma kuma har yanzu wannan matsalan an kasa kawo ƙarkenta. Kowane ɗan siyasa idan ya zo zaka ga wannan matsala da muke fama da ita na rashin tsaro tana daga cikin abin da yake ɗaukan alƙawari cewar lalle idan ya hau mulkin nan zai magance ta. To amma abin da zai baka haushi shine da zaran fa ya samu aka zaɓe shi ya hau wannan kujerar mulki, to sai ka ga wayannan alƙawura da ya ɗauka gaba ɗaya ya manta su. Wanda ma mu ire-iren mu da muke fitowa kafafen sada zumunta mai magana ko masu shiga gidajen jaridu ko gidajen rediyo su magana, sai ka ga idan suka fito suka tunasar ma gwamnati akan irin wa'innan alƙawura da ta ɗauka, a ƙarshe sai ka ga kai cikin awa 24 duk inda kake lallai jami'an tsaro sun yi tracking ɗinka sun kamo ka. Amma kuma a ƙa'ida kowa san cewar ba kai ne ka cancanta a kama ba, a'a, irin wa'innan 'yan ta'addan lalle su ne suka cancanta a tabbatar da cewar an kama su. To amma saboda son zuciyar da muke fama da ita musamman a ƙasar nan tamu Najeriya, sai ka ga lallai ba su ne za a kama ba, a'a, kai da ka fito ka tunasar ma gwamnati lallai kai ne za a kama. Gashi ko da wani lokaci lalle mahukunta sukan fito su sanar ma mutane cewa lalle idan ka ga wani abu da ba gane ba, lalle ka zo ka gaya ma mahukunta. Sannan kuma idan an maka laifi kaka kuskura ka ɗauki doka da hannu, kai ƙoƙarin ka kai ƙara. To amma za ka ga da dama mutanenmu yanzu ko da sun je sun kai ƙara domin a bi musu haƙƙinsu, wani lokaci za a ga ba a yin komai. Wani lokaci ma a ƙarshe inda ka kai ƙara ana iya samun gurɓatattun mutane a wannan guri, a ƙarshe su ƙara yaudarar ka su cuce ka. Abin da ke faruwa kenan. Domin yau a ƙasar nan tamu Najeriya, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga gidan rediyo na Brekete Family, wanda ko da wani lokaci yake ƙoƙari ya tabbatar da cewa lalle ya karɓo ma al'umma yancin su idan an zalunce su. Tunda za ga wani lokaci a'a kila kai ka yi karatun boko ko kuma karatu na addinin musulunci, to amma kuma baka samu aikin da za ka yi ba, inda za ka ga wani ya fake da irin wannan ya nuna cewa lalle zai maka hanya, a ƙarshe ya yaudare ka ya dinga karɓan miliyoyi kuɗin hannunka, wanda kuma a ƙarshe duk wani abu da ka mallaka sai ya taɗe ka tas. Sannan kuma wannan aiki da ya alƙawarin zai samu maka, a ƙarshe kuma bai samu maka da wannan aikin ba, shikenan wannan kuɗi da ka bashi ya riga ya cuce ka. Idan kuma kana son wannan kuɗin ya fita yanzu, sai dai ka je ka shigar da shi sabuwar ƙara. Kaga yanzu damuwa ta zama biyu kenan, domin yanzu da kana da damuwa ne ɗaya wadda baka samu aikin yi ba, yanzu kuma ka zamanto damuwa biyu kenan, ga rashin aikin yin da za ka yi, sannan kuma ga shari'a da za ka yi wannan azalimi da ya karɓi kuɗinka ya baka haƙƙinka. To shi yasa kake gani da dama yanzu mutane da su je kotu su je su shigar da ƙara, za ga wanda su je wancan gidan rediyo na Brekete Family, wanda lallai shi ya tsaya bakin gwargwaro tsakaninsu da Allah, kuma ko kwandala ba zai karɓa ba, ya tabbatar cewar ya karɓo ma haƙƙinka. Shi dai babban abin da yake buƙata shine ka tabbatar cewar lallai kana da shaida, domin za ga da dama an je kotu an yi shari'a ko ofishin 'yan sanda, amma idan ba a yi adalci ba, a ƙarshe za ga an dawo gurin shi, sannan kuma ya bibi wannan case ɗin. Za ga in Allah ya so yarda cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wani ɓata lokaci ba, lallai za ga an je an canza wata sabuwar shari'a, a ƙarshe kuma an maka adalcinka, haƙƙinka ya fita. Kuma za ga wani lokaci ma idan ka kai ƙara, za ga maimakon a ce kai za ka ɗauki wani abu ka bashi, sai ga shi ne ma zai ɗauki wani abu ya baka, domin dai kowa san dai irin adalcin da wannan bawan Allah yake. Wannan ƙasar nan tamu Najeriya shi kaɗai ne muka sani yana irin wannan abun samu. Kuma yanzu a ce lallai an samu wani irin sa yana da matuƙar wahala, domin mutanen mu yanzu ga ba ɓangaren taimako suka karkata ba, a ɓangaren su zalunci a nan mutanen mu suka karkata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Najeriya ƙasata, dan Allah ka tsaya kalli wannan bidiyon. A ƙarshe saboda mutumin ya ce musu, ɗaya sajan ɗin ya ce musu 'yan bandit ne, barayi ne. Ɗaya sojan da ƙarfi yana cewa, "Me hakan ne? Me hakan ne? Ka daina irin wannan." Sai ya kwantar da hankalinsa, sai ya ce, "Ya haƙuri oga, tubabbu ne." Dan Allah yanzu wannan ba abun kunya ba ne? Tsaya ka ji tun daga farko har ƙarshe.
Wannan na Kano ne?
Wannan kuma.
Okay, na Kano.
Kai, me yasa kake haka ne, Aminu?
Kai, kai wani.
Me yasa kake haka ne, Aminu? Me yasa kake haka ne?
A sun tuba ake ma ne.
Duk duniya idan kana neman munafikin gwamna azzalimi kuma, idan ka samu Dikko Raɗɗa ka gama gwamnan Katsina. A yanzu haka a cikin kashe-kashen da ake yi duk arewacin Najeriya, ko Zamfara bata kai Katsina ba, ko Zamfara. Amma cikin ikon Allah fa kullun ce mana yake an yi sulhu, amma 'yan bindigan nan kullun ci gaba suke da satan mutane da kashe mutane a yankin Katsina, amma shiru kake ji. Yanzu dai gashi nan 'yan bindiga ne sama da 200 sun zo sun wuce ta kan titi. Polisawa ne suke daga musu hannu suna cewa a dawo lafiya, kuma wallahi gaban da za su je sata za su je su sata su kashe, amma cewa suke yi a dawo lafiya. Daga ciki har wani ma gaida su yake yi fa, ogan yana mai tsawa, ai tubabbun 'yan ta'adda ne, tubabbun 'yan ta'adda ne. Wai haka muka koma arewacin Najeriya? Haka muka koma? Mu abin da muke muku takaici, abin da muke kai muku cewa, abin da muke muku takaici shine fa kar wannan abubuwan da kuke fara dawowa birane fa. Idan fa aka gama da ƙauyukan nan fa, birane za a dawo fa. Ku daina ganin cewa abin nan bai shafe ku ba, saboda mu yanzu duk wani dan arewacin Najeriya matsalarsa matsalarsa ce yanda kuka ɗauka. Matsalar danginsa da garinsu ba nasa ba ne, ko da ku yana mulki. To mu babban takaicin da muke muku, idan suka gama da ƙauyuka fa, birane za su dawo. A lokacin da suka dawo birane fa, ba ku isa ku zo ku ce za ku yi mana ihu babu tsaro babu zaman lafiya ba. Ba ku isa ba, saboda mu 'yan ƙauye ne, a ƙauye aka haife mu. Muna fatin akan abin da yake faruwa da waɗanda ba su damu da wuta ba, ba su damu da ruwa ba, ba su damu da titi ba, ba su damu da duk wani taimako da gwamnati za ta yi musu ba. A'a, su burinsu a basu su yi noma su yi kiwo. Abin ya gagara. Gabaki ɗaya an cinye ƙauyukan. Duk lokacin da aka dawo birane, wani ɗan shege ya zo yana cewa gashi nan sun shigo anguwa kaza sun saci mutane kaza. Na rantse da girman Allah, daga wannan lokacin mun daina gwagwarmaya. Daga wannan lokacin murna da dariya da ihu za mu fara yi, kuma da Allah ya ƙara. Murna da dariya da ihu da Allah ya ƙara za mu ringa yi, tunda mun fahimci cewa ku ba dan Allah kuke yi ba. Ku ba dan Allah kuke yi ba, kuma sannan ba mulkin ne ba jama'a ne a gaban ku ba, ba arewacin Najeriya ne a gaban ku ba, kuma ba ƙasar ku ne a gaban ku ba. Yanzu abin takaici ya ƙare. Yanzu irin wannan ne idan aka yi sojoji ko kuma an yi wani ta'addanci ko kuma ya ƙare akan ma'aikata, kuna tunanin mu fito mu jajanta muku? Wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin duk ƙoƙarin da wani hukuma za ta yi, ko police ko soja, ba zan taɓa fitowa in daɗaɗa mai ba, saboda ba san aikin su ba. Daidai lokacin da ya kamata su yi aiki, a daidai wannan lokacin ba sa aiki, sai lokacin da aikin ya kama su dole ba haza ko su mutu ko su yi ne sannan za su yi aiki. Amma idan zai kare akan wani nasu wanda bai je bai gani ba, wani alhamdu babu ruwansu. Shi yasa ba zan taba, ban ga ranar da zan kafa wani sojan Najeriya ko police Najeriya ce yayi ƙoƙari ba, saboda na riga na san ba dan Allah yake abin sa ba, ba dan Allah yake abin sa ba, sai idan abin ya zo kansa da kansa, kansa yake karewa, ba wai al'ummarsa ba, wai kasarsa ba. Allah ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan rana ta Laraba, inda za ku ji ni ɗauke da wannan shiri na To Kaji. Kun ji dai watan kanin abin da shirin yake ɗauke da shi. A madadin producer na wannan shirin Kabiru Salisu da kuma manaja na gidan watan Sahara FM, gidan rediyo kenan, da kuma Al'umma TV Niger Habibu Isaka, da kuma Abdul Aziz Mamani Isaka shi kuma. Wannan ne dukansu a madadin su ni Muhammad Ataka nake cewa jama'a barkamu da wannan lokaci. Watan na dawo ne bisa kan wancan harin da har an fara manciya ba abin ba ne da ya kamata jama'a mu manta da shi, saboda abin ya kai inda mutane suke tambaya. Yanzu wannan shine sau biyu kenan ake kawo mana hari a wannan filin jirgin na Yamai. Kuma tambayoyin da jama'a suke, waɗanda ba Nijar suke ba, wataƙila su ba su san abin da ake ciki ba. Sukan tambaya menene dalilin wannan abin kullum wuri da ake nema. Ai ba wani abin mamaki ba ne. Na farko dai, filin jirgi a kowace ƙasa, musamman a headquarter ƙasa, capital ta ƙasa, filin jirgi abu ne muhimmi wanda shine ke darajanta ƙasa, wanda shine ƙasa take iya gaba bisa kansa tana cewa ai akwai jirage suna iya sabka suna tashi, ana iya jigila a je a zo. Wannan shine na ɗaya. Na biyu kuma, shi wannan filin jirgin namu na Diori Hamani Yamai ya sha bamban da wasu filayen jirage daban-daban, saboda wannan filin jirgin yana tare da filin jirgin soji ne tare, wuri kusan sai a ce wuri guda suke. To kuma kun san inda akwai filin jirgin soji, su 'yan ta'adda da wato masu gidan nasu Turawa suna kyashin wa'annan jiragen namu maras direba, wanda su ne wani bi suke tada musu zamna sai wanda su muke amfani muna ida su. Akwai kuma jirage na yaki. Wannan na biyu kenan. Wannan ababen duka, ga jirage ga makamai duka akwai. Na uku, kada a manta, ba da daɗiya ba da ƙasashen nan namu guda uku na AES suka haɗa kansu bisa kan al'amura da dama na tsaron ƙasa, na tattalin arziki da ci gaba. A nan ne aka ɗauki mataki cewa akai za a yi rundunar sojoji wanda zai haɗa sojojin ƙasashen nan guda uku. To wannan kamfanyin ta wannan sojojin na ƙasashe guda uku, wato headquarter ta a nan filin jirgi a nan Yamai ne yake. To kun ga ababe guda uku da waɗanda ni dai na san da su, na gaya muku. Ana muku zancen wani uranium ne kenan a yaushe rabon duniya, wani uranium ne zai kawo su a nan. Kai dai akwai dai wannan ababen da na zana, yawanci duka suna ɗaya daga cikin ababe. Kuma ko ba dan su ba, filin jirgi ko da jiragen farar hula ke tashi suna sauka, idan Ko yaƙi ake ko juyin mulki ake a duniya, ai kun jiya da an ce ai an kama filin jirgi, shikenan zan ci ya ƙare ko da haka ne. To wannan ababen su ne. Sai dai to kaji a wannan gamin, kamar na gaya muku a kwanakin can, wato sun ɗauko wata sabuwar fasaha wadda na ce muku ba su aiki da mashin. Sun yi amfani da ababe wanda ba a yi tsammani ba sam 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 ma za a yi amfani da su. To sun yi amfani da su. A cikin bincike da aka yi, bayan da aka tarwatsar da su, aka kama wasu, wasu daga cikinsu sun fito sun yi magana, sun fito sun yi magana, sun towar sirri. Wannan shine ba da damar zuwa wani babban gida, wani gida da aka gani ga yanan nasu ne, wanda aka binciko ga wata takasi sabuwa an yi mata fentir, an sake mata launi. Aka tono kuma kes kes, balis balis, ga sunan suna cike da kaya dai, ga su da kuɗi da bindigogi, abu ne a ƙasa duk aka tono. Aka tono kuma wannan wutar ta taksi wadda ake kunna bisa taksi, aka abu dai gashi. To wannan shine zai sa to kaji jama'a, idan aka ce gidaje wani lokaci wato hatsari ne, aka yi amfani da su na kusa da filin jirgi. Wannan gidan ba mu samu cikakken labari ba, na wane ne, su suka gina shi, haya aka basu. Wannan ƙaryar ba zan muku ita ba, ba na ɗauke da hujja komai. Abu ɗaya ne na san da shi: wannan gidan an tarwatsar da shi, an roshe shi kwata-kwata, an mai da wurin fili, an mai da shi fili. Wannan ta da zaman tsayen da kyashi da turawan nan suke ma ƙasar nan tamu, kullum mukan dawowa mu ce muku ga dalilan da yasa, ga dalilan da yasa ba za su yi kamnan mu ba, kuma za su nemi duk abin da za su yi su tada mana hankali. Mu tashi dai mu ce ai mu hankali mu kwanci ayo, ai shikenan, wannan sun kiya ne, sun lashi takobin ca, za su yi amfani da duk wani makirci da duk wani abu da suka yi saboda su zo su tada mana hankali. Zan sa muku wannan sauti na shugaban kasa. Yau ya kusa shekara 3, ya kusa shekara 3 shugaban ƙasar mu da ya fito wata magana wadda daga wannan ranar zaka sani wannan bawan Allah abin ya ci masa tuwo a ƙwarya ƙwarai, abin ya ɓata masa rai ƙwarai da gaske. Sabida haka ne zo wato yayi juyin mulki, ya jara gaban mulkin ƙasar nan tamu. A lokacin da kuma yi wannan, ɗaya daga cikin abin da ke ba su haushi su Turawa, bayan da yayi juyin mulki ya kama Bazoum, a'a, sai kuma wannan gwamnatin ya tashi wai yana kulla hulɗa da ƙasashen da ba a kamna a duniya, ƙasashen da idan ka yi hulɗa da su a wurin su, su a adami kai hulɗa da shaitan, kai hulɗa da aljannai, baka da yancin kai hulɗa da wannan ƙasashen, wannan ƙasashen haramtattu ne, mun haramta su. Su fa Turawa suka faɗi haka. Shugaban ƙasa a lokacin ne ya ce a'a. Wannan yana ɗaya daga cikin wasu ababen jama'a, bayan mun kore su, bayan mun watsi da su, har yanzu abin yana ci musu tuwo a ƙwarya da muke hulɗa da waɗannan ƙasashe. Su kuma ƙasashen nan, hulɗa da muke da su, shugaban ƙasa ya ba da hujja, ya faɗi dalili da muke hulɗa da su. Wannan sautin ko gafarce ne, kusan shekara 3 kun san nace muku maganganun shugaban ƙasa ba sa tsufa. Idan muka ɗauko muka sa duka, idan kuka yi nazari kuka duba, za ku gani abin yau ma ana iya amfani da shi.
Ƙasashen da duk sun ka yarda su yi hulɗa da mu cikin darajantawa da mutunci da sanin ta kamata ko ya kamata mu yi alaƙa da waɗannan ƙasashe don unhwanin 'yan ƙasanmu, don unhwanin mu duka, mu da waɗannan ƙasashen. Ramin da wani ya rufe, in yana dibin ita ce rijiyar da kake shan ruwa, wani tare da shi sai ku gina sabuwar rijiya da ba sai ka sa waski ba, ka san waski ko? Sai ka sa ka jayo kan famfo ne zaka buɗe ka kwashi ruwa ka tafi. Bai yi alheri ba bisa kai ga wanda sai ka sa waski cikin rijiya ka jayo ruwa? Nan kan famfo ne zaka buɗewa. In an ce ma ka zaɓa, wani waje zaka zaɓa?
Mai sauƙi yayi.
Mai sauƙi yayi ko? Ku dai da ka san da har yau akwai 'yan ƙasar Nijar waɗanda zuwa su ɗauko ruwa sai su haɗa rijiya su mutu.
Subhanallah.
Wannan wani adalci ne mun kai ma ƙasa? Wurin biɗar ruwa a kama uwaye su sha, yara sai su haɗa rijiya. Wasu 'yan lakwal ne. Wani ta yi ɗauko min ruwa kan lakwal ke tashi da ya ta yi rijiya wata ake yi. To cikin wannan muna ƙara lumshe ido mu bari ana ta cuta muna. Ga waɗanda mun san in mun yi alaƙa da su, mun yi kishin zuciya, muna hidda ƙasashenmu. Dan ba za mu tafiya wajen su ba? Tafiya za mu yi wajen su, mu yi alaƙa wadda za ta hidda mu insha Allah.
To kaji. Jamhuriyar Nijar ta tabbatar da waton zage kanta, fidda kanta a cikin waton ƙasashen duniya wanda suke ƙarƙashin hukuncin waton kotun duniya mai shari'a, waton Cour International. Wannan magana ce ba yau.
Jama'a, kun ji irin bayanan da Ali Suwaga ya yi akan wa'innan 'yan ta'adda, kuma kun ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. Kamar yadda Ali Suwaga ya faɗa, wannan magana ce ta gaskiya wanda ni na tabbatar ka kaddara wannan tawagar 'yan ta'adda da aka ga lalle suna wucewa akan mashina, ni na tabbatar yanzu da irin ƙasar Nijar ne ko Mali ko Burkina Faso, musamman kaga wa'innan ƙasashe yanzu an riga an yi juyin mulki, to ni na tabbatar da irin nan ne aka ga irin wannan 'yan ta'adda suna wucewa akan mashina.
Ni na tabbatar ba za a bar su ba wa'annan jami'an tsaron, ko da a lokacin dai ba su da yawa a wannan guri, to ko su za su iya tunkaran wa'annan 'yan ta'adda a misali wuta, domin su sun yi rantsuwa ne lalle za su kare dukiyan al'umma kuma za su kare rayukan al'umma. To kuma da gaske suke lalle za su yi haka. To amma yau kana gani ga masu laifin nan ana ganin su ido da ido, kuma ga masu kama masu laifin, amma wasu tunanin sun fi ƙarfin su, shikenan aka ƙyale su suka wuce. Wanda kuma ka kaddara ko da sun fi ƙarfin su, a ka'ida na hukuma ya kamata a wannan lokaci su daga waya su kira sojoji da kuma wasu 'yan sandan, wanda kuma lalle a tunkari hanyar da 'yan sandan nan suka bi, lalle a tunkare su a ga shin ina suka nufa, wanda kuma a ƙarshe a je a cin musu dukkaninsu, a kama su a hukunta su. Tunda kullum ana fitowa a ƙasar nan tamu Najeriya a nuna mana cewa lalle babu wanda ya fi ƙarfin doka. To amma har gobe su talaka suna ganin kamar dai lalle su ne ake nufi, ba su ƙarfin a kama su a hukunta su ba. Amma irin wannan 'yan ta'adda ana ganin cewa lalle kamar sun fi ƙarfin doka, domin irin abubuwan da 'yan ta'adda suke a ƙasar nan tamu da cin mutunci, ana ganin cewa lalle ko babu hukuma iyakacin abin da za su iya kenan, kuma ba za su yi wani abu ya wuce haka ba, domin dai kowa yana ganin irin abubuwan da suke faruwa, yadda za ka ga 'yan bindigan nan duk mutuncinka duk darajarka in suka kama ka suka kai ka daji, lalle sai sun wulaƙanta ka. Sannan kuma za ka ga ko miliyan 100 nawa suka buƙata, ko da an ɗauka an ba su ba a yi musu gardama ba, ba wai shine zai sa in sun karɓi wannan kuɗin su sake ka ba. A'a, za ka ga an ɗauki wannan kuɗin an ba su, amma kuma duk da gaba za ka ga sun iya kashe ka, domin dai kowa nan kun ga abin da ya faru da wani babban ɗan kasuwa a jihar Kaduna wanda 'yan bindigar suka sace shi, inda kuma suka buƙaci sai an ba su kuɗin da ya kai kimanin miliyan 500. Haka kuma 'yan uwa da abokan arziki da 'ya'yansa suka shiga suka fita, aka haɗa wannan miliyoyin kuɗi, sannan aka je a kai ma wani 'yan ta'adda. Amma kuma a ƙarshe baccin an kai ma wani 'yan ta'adda, wannan ɗan kasuwa suka halaka shi. Sannan banda shi, shi ma da a jihar Kaduna akwai wani ɗan kasuwa wanda yake neman wani takara na gwamna, kuma yana kan hanyarsa zai je ya yanko fam, wani 'yan ta'addan nan shi ma suka tare shi a hanya suka kama shi. A wannan lokacin shi ma suka buƙaci kuɗi da ya kai kimanin miliyan 75, kuma an ɗauki wannan kuɗin fansa lalle an ba wa'annan 'yan ta'adda, amma kuma a ƙarshe dai shi ma dai ba su sake shi ba, a ƙarshe suka kashe shi. Ire-iren wannan da dama akwai su a ƙasar nan tamu Najeriya. To shi yasa kake gani ko da lokaci su kansu jami'an tsaro ba sa goyon bayan talaka cewar lalle ya ɗauki kuɗin fansa ya ba da. To amma da dama mutane suna cewa lalle dalilin da sa kenan ake ɗaukar wannan kuɗin fansa ana bayarwa, saboda baka da yadda zaka iya yi. Na farko, 'yan bindigan nan kai ba baka dama lalle ka tashi ka kare kanka ba. Sannan na biyu kuma sun riga sun fi ƙarfin ka, din suka kama dan uwanka ka je ka ga ma jami'an tsaro, su kuma jami'an tsaro ba za su je su yaƙi wayannan 'yan ta'adda ba, lalle su karɓo dan uwanka. In ka ce lalle kuma ba za ka ba da kuɗin fansa ba, to lalle sai a kashe shi. To kuma kai ko da lokaci lalle ba za ka taɓa so lalle a ce an kama wani naka an kashe ba. To lalle haka ne za ka ga mutum duk abin da ya mallaka ya je ya ɗauka ya siyar, ya je ya ba 'yan bindigar nan domin ya ceto ɗan uwansa. To amma duk da haka wani lokaci ma babban ɓacin ran shine sai ka gama wahalan ka kai kuɗin kuma sakin ɗan uwan naka, a ƙarshe su kama shi su kashe shi. To kuma wannan dama shi ne ake gudu, dalilin da aka sa kenan kada a ɗauki wannan kuɗin fansa a ba da. Wanda ko ana ganin da a ce mutane yanzu za su haɗa kansu akan cewa lalle ba su ɗauki wannan kuɗin fansa su ba da ba, duk wanda aka kama sai da a kashe shi. To ana ganin cikin shekara ɗaya wannan 'yan bindigan za a iya kawo ƙarshen su, domin dama wannan kuɗin fansan da ake ɗauka ake ba su, lalle da shi ne suke amfani su je su ƙara so makamai ko da lokaci su zo su ci gaba da addaban jama'a. To amma kuma idan ya zama to wannan kuɗin fansan lalle kwata-kwata yanzu ba a ba su shi, to kaga dole yau sun kama sun kashe, sun yi arba amfani da kayan aikin su, a za a waye gari kwata-kwata ya kare, tunda dama wannan kayan aiki da shine wannan kuɗi shine suke sayan bindigogi, da shine suke biyan informer, da shine su ma suke ci suke sha. To lalle ya zama to yanzu ba a ba su shi. To sai dai mutanen mu gaskiya ba za su iya jure haka ba, wanda kuma rashin jure haka to lalle zai da a daɗe ana cikin wannan matsalar a arewacin Najeriya lalle kafin a samu a kawo ƙarshen ta. Domin za ga shi ɗan Najeriya duk abin da ya riga shi ƙasar nan tamu Najeriya, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, in dai ya riga ya fara, to lalle cikin mutunci da matuƙar wahala ya iya barinsa, musamman abin da aka ce maka yanzu ya shafi abu ne wanda ake samun kuɗi, kuma kuɗi ne za ka ga ake samun miliyoyin kuɗi. To mutane da dama irin wannan kuɗin da ake samu masu tarin yawa shi yake yaudar su, wanda kuma kuɗi ne za ka ga tun a duniya ba za su yi maka amfani da ya kamata ba, balantana ranar gobe alƙiyama. Ko zan lokaci duk abin da za ka yi lalle in dai ka san abin nan mara kyau ne, to lalle ka fara duba haɗarinsa, ba wai ka duba lalle abin da za ka samu a zahiri ba. Domin yau idan ka kuskura 'yan sanda suka kama ka da irin wannan laifin, a ƙarshe kai sai a kai miliyan 1000 ma wajen 'yan sanda domin a karɓi belinka, amma ba za su ba da belinka ba. A ƙarshe yadda ka kama jama'a kashe su, kai ma za a kai kotu ne a yanke maka mummunan hukunci. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.